Ci gaba da samun masu ra'ayin cewa a gaggauta sakin Bazoum. Wasu da dama daga cikin al'ummar ƙasar Jamhuriyar ta Nijar dai da suke ci gaba da cincirindo da kuma nuna goyon bayansu ga sojojin, sai dai kuma a gefe ɗaya suna da ra'ayi da kuma yaƙinin ganin cewa sojojin za su saki Muhammad Bazoum ɗin. Hamɓararren shugaban ƙasar na Nijar dai wanda ya fito daga jam'iyyar PNDS Tarayya, wanda za a iya cewa wannan shekara dai ya sha ganin abubuwa na musamman, musamman ma yadda yake fama da tsarewa a ƙarƙashin kulawar sojoji tare da iyalansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan shiri namu na safe, inda kuma muke tattaunawa dangane da makomar tsohon shugaban ƙasar Nijar kuma hamɓararren shugaban ƙasar da sojoji suka kifar da gwamnatinsa watanni 3 da suka wuce. Sai dai kuma ƙuri'ar jin ra'ayin al'umma da ke ci gaba da jefawa na ci gaba da gane wato samun sakamako mai kyau na cewa al'ummar Jamhuriyar Nijar ɗin da dama na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da yadda sojoji ke ci gaba da riƙe Bazoum. A shafuka da dama dai da ake ci gaba da tafka muhawara, mutane da dama ne ke ci gaba da nuna adawa da wannan riƙewa da sojoji ke yi ma Bazoum. Mutane dai na ci gaba da yin misali da abin da ya faru a Gabon, cewa ya kamata sojojin su yafe ma Bazoum ko kuma su gaggauta sakinsa. Wasu kuma na ganin cewa a ko dai ba a saki Bazoum ɗin ba, ya kamata sojojin su tausaya ma halin da al'umma ke ciki. Wasu na ganin cewa ci gaba da riƙe Bazoum ɗin tamkar yana da nasaba ne da yadda Bazoum ɗin yake yin murabus. Ana dai ganin cewa da zarar Bazoum ɗin ya rubuta murabus, to tabbas sojojin ka iya sakinsa kuma ya samu salama da iyalansa. Nan dai cincirindon dubun dubatar al'umma ne daga wani birni a Nijar ɗin a satin da ya gabata, inda suke nuna goyon bayan su da su da iyalansu ga sojoji. Babban dai abin alfaharin su ne yadda sojojin ke ci gaba da samun kulawa da kuma goyon baya ga al'umma. Wasu mazauna dai Togo da wasu ƙasashen Turai 'yan Nijar a wannan sati sun tallafa ma gidauniyar sojojin wacce aka buɗe domin tallafa ma ƙasa. Wato wani asusu ne na musamman da sojojin Jamhuriyar Nijar ɗin suka buɗe, wanda za a dinga haɗa kuɗaɗe domin dai tafiyar da mulkin na sojoji. Wannan dai shi yake nuni da cewa 'yan Nijar sun yi gwagwarmaya ta musamman ta kuma tsakani da Allah wannan shekara, kuma an cire duk wani bambanci domin mara ma sojojin baya, an saka ƙasar ta Nijar a gaba. Wannan shi ne yake nuni da cewa kyakkyawan haɗin kai ne sojojin suke samu daga wajen talakawa. Sai dai kuma batun kuɓutar da shugaba Muhammadu Bazoum ɗin shi ne ake ganin cewa ba abu ne wanda ka iya yiwuwa kwanan nan ba. Duk da akwai masu ra'ayin ganin cewa a gaggauta sakin Bazoum ɗin shi ne mafi a'ala. Sai dai kuma Bazoum ɗin ci gaba da togewa da zai yi na yin ritaya ko kuma yin murabus a kan muƙaminsa yana ɗaya daga cikin abin da ya janyo wannan dogon lokaci da ya kwashe a ƙarƙashin kulawar sojojin. Wani makusancin Bazoum ɗin da ya tabbatar da cewa Bazoum ɗin na cikin ƙoshin lafiya,